Lalle ka gode wa Allah subhanahu wataala, domin Allah madaukakin sarki ya maka ni'ima. Babu tafarki da zaka yi tafiya akan ta, babu tufka da walwala sai sunna, sai tafarkin sunna. Babu tafarkin da idan ka tafi akai zaka yi dabbakawa a gaban kowa sai sunna. Zaka samu kamar yadda muka tayin bayani, duk wani wanda yake tafiya akan wata akida zaka samu akwai inda yake koyi akidarsa. Dan Shi'a in ya je gurin wayanda ba sa zage sahabbai zai kai nuku-nuku yana koyi akidarsa. In ka je gurin dan Mu'tazila wasu abubuwan ba zai je bayyana ba. In ka je gurin dan Asha'ira wasu abubuwan ba zai je bayyana ba. Khawarij wasu abubuwan ba zai je bayyana ba. In ya kafirta kuma to a wasu guraren kuma ba zai nuna ma cewa kai kafiri ba, in akwai wata maslaha tsakanin ka da su. In ya kafirta cewa gabanni, in ya ga cewa kana da hujjoji ba zai je bayyana a gaban ka ba. Ahlus sunna fa ko meye a gidan rediyo ma ka tambaye shi zai ga maka. Sai da Allah mana bayani a gidan Ahlus sunna dangane da kaza, sai kuma a gidan Ahlus sunna wal jama'a dangane da kaza shine kaza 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 kaza, har abin da baka tambaye shi ma zai kawo, saboda babu abin koyewa, sannan babu abin da zai ci karo da lafiyar hankali. In kaga hankali ya ci karo da wani asali daga cikin usulun Ahlus sunna, to wannan hankalin akwai matsala.